Habiba, lafiya irin wannan kallon haka sai ka ce wanda bai taba gani na ba? Ni ne dai Safwan ɗin da kika sani, ba canjawa nai ba.
Ta ya ba zan ƙura maka ido ba bayan ka san na fi kowa son ka a duniyan nan, my Safwan ɗina.
Me kika ce?
My Safwan ɗina. Ko kana tunanin abin da na faɗi ba daidai ba ne?
Sunan da kika ambata sunana ne, amma kuma wata kalma na kin faɗa wanda bai dace ki faɗa ba gaskiya. Shine ban mamaki.
Saboda me ka faɗa?
Saboda ba a bakin ki kalmar nan ya kamata ta fito ba.
Safwan kenan.
Ke? Waye baki dama ki zo ki zauna da saurayi na a nan gun kina magana da shi? Ko an gaya miki irin wulakantattun samarin da ku saba mu'amala da su ne? To shi na daban ne. Kina kallon sa kin san ba kalan ki ba ne, saboda haka ki tashi ki ba mu guri.
Amma fa kin bani dariya. Kuma sai kika tabbatar min da ke yarinya ce. Idan kika kalle ki, kika kalle shi, kin san da ni ya dace ba wai da ke ya dace ba. Kuma ina son ki sani, a rashin irin mu ne yasa yaya Safwan yake kula ki. To amma tunda Allah ya nuna masa ni, ke karan kanki kin san cewa wallahi yaya Safwan ya kuɓuce miki.
Ke kina tunanin har kin yi haɗuwar da zai saurare ki? Ke a wadan Allah da kike tunanin zaki iya haɗa kanki da ni.
Okay? Ko kina tunanin ba zan iya aikata abin da na faɗa ba ne? Saboda haka zan iya raba ki da shi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Baby, tashi mu je sama.
Yaya Safwan, koma ka zauna.
Baby, na ce ka tashi mu je.
Yaya Safwan, na ce ka zauna.
Na ce ka tashi mu je, ko baka ji ne?
Ba inda za ka ji, ko baka ji abin da na gaya maka ba ne?
Babu abin da zaka gaya min. Wallahi ka bani mamaki. Da har zan gaya maka magana ka bijiri akan wata. Bayan waje na ka zo cikin gidan nan ba wajenta ba. Wai ma tukunna in tambaye ka. Me kuka zauna kuke tattauna tsakaninku da ita? Da har take ƙoƙarin sace zuciyarka.
A'a, dan Allah ki bar wannan magana. Dan Allah ina so ki saurare ni.
A'a, dakata yaya Safwan. Ai ba sai ka ɓata yawun bakin ka ba. Kin san me nake son gaya miki? Ko a yanzu na nuna miki iyakarki a kansa. Don haka yanzu sa'a ki ɗaya ma da makaranta zan tafi. Baby. Okay, to baby, sai mun yi magana. Bye bye.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu don
Abin da ya sa kenan duk sanda zan yi abu ina son in gan ku a kusa da ni, domin kasantuwar ku a kusa da ni shi yake taimaka min wajen gudanar da al'amuran cikin gidana, musamman ku biyun nan idan ina ganin kuna haɗa kai abin yana faranta min rai, ina jin daɗin haka matuƙa. Da haka ina son dan Allah duk sanda kuka ga ina yin abu to ku ɗora daga inda na tsaya. Hajiya Fati, ke ce babba, ina son duk sanda zan yi abu ki sa ido sosai, ke kuma Hajiya Khadija, da abin da kuka ga na yi to ki taimaka mata sai abin ya tafi mana yanda ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dadi, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu Lubna.
Dadi, ƙara na kawo maka.
To ina jinki Lubna, ƙara kuma?
Dadi, akan Habiba ne. Akan saurayin da yake zuwa gurina ne, Safwan. Tun da Habiba ta ƙyalla ido ta gan shi ta hana ni sakat. Kar mu zo muna samun matsala da ita, shine nace bari in zo in gaya maka. Ka yi mata magana.
Gaskiya ne Lubna, kin yi tunani mai kyau. To yanzu ina ita Habiban take?
Tana ɗaki, Dadi.
To shikenan, je ki kira min ita. Ki ce na ce ta zo, ina kiranta.
Sannu.
Menene tsakaninki da saurayinta kike kula shi?
Wallahi Daddy, ƙarya take min, ba saurayinta bane, saurayina ne. Tun kafin ta san shi muke soyayya da shi. Da na yi masa kwatance ya zo. Shine ni kuma ranan bana nan, ina makaranta. Ita kuma ta gansa a ranan, shine suka gaisa suka fara mutunci da shi. Daga yin haka kawai Daddy, shine ta ce saurayinta.
Ba na so Habiba. Tunda ta nuna ba ta son ki rinƙa kula shi. Ai sai ki fita sabgar shi kawai. Ga samari nan da yawa a duniya. Ke ma sai ki je ki laluba, ki nemo naki. Ko kuma kawai salon ki haddasa min fitina a cikin gidana. Ba na son haka, sanin kanku ne da abin da nake yi, ba na son abin da zai kawo tashin tashina a cikin gidan nan.
To ke in banda abinki Libna, kina agola, ta ya za a yi kike ƙoƙarin haɗa kanki da 'yan gida? Ki je ma ki nemi naki saurayin. Ta ya za a yi ki ce saurayin wacce take 'yar cikin gida, haifaffiyar cikin gida, sai shi za ki karɓa, ke ba ki haramun kanki? To ai ke Libna, kowa ya ji wannan magana taki ya san cewar sharri ne irin na agola, da yake ku ba ku san alkhairi ba, ba a muku alkhairi ku maida shi da alkhairi.
Haba, haba Hajiya Khadija, wannan wace irin magana ce marar daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwa ce a gare su dukkaninsu? Ai bai kamata a ce magana irin wannan ta rinƙa fitowa daga baki. Cewa nake tarbiyya ya kamata a ce kina ba su. Ba ki zo kina faɗa wasu maganganun da ba su dace ba. Ba na son jin irin wannan. Ina ai tamkar raba ɗaya biyu ne Hajiya. Bai kamata a ce kaman ki kina irin waɗannan maganganun a gaban yaran nan. Dan Allah ba na son ƙara jin irin wannan magana. Ke Lubna, kin ji dai abin da ta ce ko? To ke yanzu wace ce shaidar ki a cikin gidan nan?
Daddy, ni shaidodina suna da yawa a gidan nan. Akwai Saudat, akwai Huzaifa da mai gadin gidan nan. Kowa na gidan nan ma ya san Safwan saurayi na ne.
To shikenan. Ke mamana, ke wace ce shaidar ki a cikin gidan nan?
Daddy, ni Aisha ce shaida.
Zan sa a kira min shaidu. Kuma kowacce ku ta tabbata cewa duk abin da kika faɗa idan shaidu ku suka zo suka faɗa min da shi zan yi hukunci. Kin yarda Lubna? Mamana kin yarda?
Na yarda.
To shikenan. Lubna, ke je ki je ki kira mun mai gadi ki ce na Huzaifa. Habiba, ke ma je ki kira mun shaida.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Ki ce da Aisha.
Kuma ba sa yin abu don Allah. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma ba sa yin abu don Allah.
Yawwa mamana. Yawwa kin taho ko? Kai mai gadi. Yawwa, akwai wani Safwan da yake zuwa nan gidan. Ka san shi ko?
Eh, na san shi Alhaji.
To ina son tambaye ka, kuma ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Ka san cewar aikinka ne kula da shige da ficen cikin gidan nan. Duk abin da zai shigo ya fito cikin gidan nan alhakinsa ya rataya a kanka, ka san da wannan ko?
Wannan haka yake.
To ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Idan ko baka faɗa min gaskiya ba, akwai matsala. Kana jina da kyau? Shi wannan bawan Allah Safwan da yake zuwa wannan gida, saurayin waye tsakanin Lubna da Habiba?
To, Alhaji, Safwan dai da yake zuwa gidan nan saurayin